هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 18 ne ko 18 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 10 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka a Kitabul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Askalani, wanda muke littafi a ɓangaren da ya shafi cinikayya. A satin da ya gabata mun yi karatu a cikin babi wanda ke magana game da sai da asalin a waton tsire da amfanin gona, inda muka ji cewa ba a sai da amfanin gona kafin ya zama ya ƙosa saboda samun matsala daban-daban. Yau kuma za mu shiga babi na salami, babi wanda yake magana akan assalam. Salam ana ce mashi salam ko assalaf, duka ma'anarsu abin da ta badawa ciniki wanda za a ƙaddamar da kuɗin shi, amma abin da aka saya za a jinkirta shi zuwa wani lokaci. Salaf ko salami. A wannan nau'i na ciniki a wanda zaka shi wanda zai saya zai ba da kuɗi in advance, wanda zai sayi abin da za a bashi shi kuma za a jinkirta shi sai wani lokaci wanda aka yi sharaɗi a kai. Shi aka ce masalami ko salaf. Wannan nau'i na ciniki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutanen Madina suna wannan nau'i na ciniki saboda buƙata ta ciniki ta buƙata ta ɓangare biyu, da buƙatar mai saye da buƙatar wanda ke saidawa. Wanda zai saye yana buƙatar ya ba da kuɗi in advance don lokacin da za a bashi wannan abin ya zama an bashi shi cikin a waton ya samu sauƙi fiye da wanda zai saye shi yanzu yanzu. Shi kuma wanda zai saida yana buƙatar kuɗi a wancan lokaci, wadda na ya ida in production ne, in noma ne, noman da aka bashi ya ƙarasa, ko ya yi wata lalura wadda a idan ya jira har lokacin da zai wancan hajar shi za ta zama abin sai daɗin shi zai zama ready, to akwai wahala gare shi. To don haka a taƙaice akwai maslaha ta ɓangare biyu. A salami ko salaf, a hujja ce ta zo a cikin Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'in ma malamai da ƙiyasi, duk ya tabbatar da wannan nau'i na ciniki wanda ake ce ma salami.
Wannan a sources na shari'a guda huɗu: Alƙur'ani, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ijma'in malamai, sai ƙiyasi. Guda biyu su aka ce ma primary sources, biyu na ƙarshe su aka ce ma secondary sources. To dukkansu sun tabbatar da hujja na lalle halat ne a yi salafi. Ibn Abbas, Allah ya ji kanshi da rahma, yadda da shi, yake cewa na shaida cewa lallai salami yana da hujja. Cinikin da ake yi zuwa wani lokaci yana da hujja a cikin littafin Allah, kuma Allah ya yi izini da shi. Sai ya karanta ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Wannan dogo aya a cikin Suratul Baqara, aya ta 282, wadda Allah maɗaukakin sarki ke magana na dab'i na record na cinikayya da bashi yadda ya kamata a yi da shaidannu da sauransu. Allah maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka yi yarjejeniya ta cinikayya ta bashi da wani bashi, to faktubuhu ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci wanda an ka ambata. Kun ga kenan ashe salafi sai ko salami sai an ambaci lokacin da za a yi shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce to faktubuhu, ku rubuta, a rubuta wannan yarjejeniyar domin don gudun samun a saɓani can gaba. Har wa yau hadisai sun tabbatar da wannan, ciki har da wannan hadisan guda biyu da za mu karanta a wannan babi insha Allah. Imamu Shafi'i yake cewa al'umman musulmi ta yi ijima'i akan cewa lalle salami halat ne, ya halatta. Sai sos na huɗu kenan, shine ƙiyasi. Ƙiyasi ya tabbatar da maslaha ta mai ciniki, mai saya da mai sayarwa. Kamar da muka ambata, mai sayarwa zai amfana da wannan kuɗin ya using ɗinsu wannan kafin abin sai da shi ya zama ready. Wanda zai sayi zai samu sauƙi fiye da in zai saye shi a wancan lokaci wanda kila aka ce za a bashi. To don haka akwai maslaha ɓangare duka ɓangarorin guda biyu. To shi wannan salami jama'a, a ko da ke sauran mu bar sauran bayani sai mun karanta hadisan, sai mu ga yadda sharuɗan shi yake da kuma a sauran tatbiqat yadda ake yin wannan salami, har da kuma irin wannan lokacin namu wani irin cinikayya ce ta yi daidai da salami. To sai mu je hadisi na farko. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين، فقال: من أسلف في تمر فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. متفق عليه. وللبخاري: من أسلف في شيء. Wannan hadisi wanda a Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, Allah shi kara mishi yarda da shi da mahaifin shi Abbas, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wahum, alhali su mutanen Madina suna cinikayya ta salami, fi abin ga ciniki da biyan kuɗi in advance ga abin da ya shafi 'ya'yan itace, amfanin gona, shekara ɗai da shekara, har tsawon shekara ɗai kuma har tsawon shekara 2 wani lokaci. Annabi da ya ga wannan sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to duk wanda ya yi wannan salami, irin wannan ciniki, fi tamrin, ga dabino ne, ga wata ruwaya ta hadisi an ka ce fi samarin, ga amfanin gona, 'Ya'yan itace ne, to falyuslif, ya yi wannan nau'i na ciniki fi kailin ma'alum, ga awo sananne, ka sayi kaza, kwano kaza za a baka, ko buhu kaza za a baka. Wa wazanin ma'alum, in na awo ne da skeli, a san kilo nawa ne, kilo 50 ne, kilo 100 ne za a baka, kada a bar abu haka nan. Sannan kuma ila ajalin ma'alumin, zuwa ga lokaci wanda yake sananne ga kowa, kaza ga watan kaza za a baka, in aka yi a lokacin da ake yi za a baka. To wannan a yi dabtin shi, tabbatar da wannan, a yi yarjejeniya kowa ya sani. To ga ruwayar Bukhari wadda shi ya rawaito ta shi kadai, wannan ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Annabi cewa man aslafa fi shay'in, wanda ya ciniki ga wani abu bai faɗi abin nan fi shay'in. Idan kuka duba ga wannan ruwayat ta fi zama general. Wancan an ce man wanda ya yi fi tamrin ko fi samarin, ko ba haka ba, an faɗi specifically. Amma ga wannan ruwaya fi shay'in, ga duk wani abu da zaka iya salami. To wannan ruwayar bayanin ta zai amfanar da mu cewa ashe salami irin wannan nau'in ciniki ba ga amfanin gona kawai ake yi ba, komai da an ka ce shay'in komai ya shigo. Kun gane shine ma'anar wannan ƙarin. Dama a ziyadatun fil mabani ziyadatun fil ma'ani, wayan kana wannan ba mabani ba ne, ƙari ne ga alfaz na hadisi. To wannan ko shi ya ƙara muna wata ma'ana wadda babu ta ko kuma ba mu iya hararo ta direct a cikin wancan hadisi, amma wannan ta fitar da ita. To don haka shi ya nuna game da muka ce a salami ana iya shiga kowane irin nau'in abin saidawa. Mu je hadisi na biyu. Wa an Abdurrahman ibn Abi Abza wa Abdullah ibn Abi Aufa. Wannan hadisi daga Abdurrahman dan Abi Abza da Abdullah ibn Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah shaida da su su biyu, dukan su sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Kala suka ce kunna nusibul maghanim ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna samun dukiya ta ganima. Ganima shine dukiyar da aka yi bayan cin yaƙi, aka samu wannan dukiya bayan an raba ma kowa an bashi. Yace wa kana ya atina anbat min anbat shami, sai nabatawa su aka ce ma anbat. Nabatawa mutane ne mutanen Sham waɗanda Larabawa ne, amma saboda haɗuwarsu da Ajamawa waɗanda ba Larabawa ba sai suka samu cakuɗe tsakanin Balarabe da wasu ƙabila, ko kuma wata ƙabila ce ta cakuɗe da Larabawa sai ta zama wani cakuɗe. Ana samun haka ko? Ehen, ina kona akwai irin ƙabilun da za su cakuɗa. Eh? Yanzu kamar cakuɗa Fulani da Hausa, me ake ce musu? Za a ga wani shi dai ba Bafulatani ba, kamar muna da su da yawa nan, kuma bai iya cewa ƙarar shi ba Haushi ne, kuma bai iya cewa shi Bafulatani ne. Kun gane ko? Saboda ya cakuɗa. Kun gane ko? To waɗanda suka yi irin wannan cakuɗe ɗina da Larabawa, kamar irin ƙasar Sudan akwai su da yawa. Kun gane ko? Ehen, tsakanin wasu ƙabilu da abin nan, ko dai ainihin Larabawa ne suka cakuɗa suka koma abin nan, saboda Larabawa idan kuka sani sun yi tafiya tun ma babu musulunci, irin Arab trade, hannan ƙasar Afirka sun zo har ƙasar Maiduguri. Ehen, irin su ne wasu ake ce ma sharifai, san dai Laraba ne kawai. Kun gane ko? Ehen, to wannan na batsawan na Sham, a wa kana atina, suna zo mana daga ƙasar Sham, saboda ƙasar Sham a ƙasa ce mai arziki wadda ake zuwa suna cinikayya, ciniki ƙwarin gaske. In ga ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma kafin ai kuma ake sallallahu alaihi wasallam ana zuwa can a yi fatauci. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Kun gani tafiyar da suke yi ƙasar Sham, Allah na amintar da su.
To idan suka zo, fanuslifuhum, sai mu yi salami da su, fil hintsati, da alkama, wa sha'ir, da sha'iri, wa zabibi, da zabibi. Zabibi, in ba ku manta ba, shine inabi wanda ya bushe. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, wa zaiti, hadda zaiti, ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali a wanda an ka ambata, wanda an ka faɗa. Kila aka ce akana lahum zar, suna da abin nan shuka wadda suke yi, abin noma. Ƙala, suka ce ma kunna nas'aluhum an zalika, ba mu tambaye su akan wannan, cewa shin kuna da gonar da za ku ba mu? Mu dai abin da muka yi shine cewa kuka dawo za ku kawo muna kaza, mun gane ko? Ga kuɗi in advance mun ba da, ga abin da za a zo mana da shi, kuma ga yawan abin da muka saya. To jama'a, mun ga wannan hadisan guda biyu wanda Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafin shi akan magana ta salami. Kamar da muka ce, a shi salami shine ciniki wanda za a yi a ba da kuɗi in advance, abin da za a karɓa da aka saya sai lokacin da aka aje za a biya. Ka ce ƙur'ani ya tabbatar da shi, sunnan ma'aiki ta tabbatar da shi, ijma'i ya tabbatar da shi, ƙiyasi ya tabbatar da wannan. Mun ji magana Ibn Abbas radiyallahu anhu. To wannan nau'i na salami an sharɗanta gare shi condition ɗin shi, duk wani condition da ka sani, duk wani sharaɗi da ka sani a ciniki. In ba ku manta ba, sharuɗan ciniki can: tabbaci ka mallaki abin da zaka saida, kana iya miƙa abin nan da zaka kai ciniki a kan shi, akwai tabbacin cewa zaka iya miƙa shi, akwai tabbacin cewa wannan abin naka ne, akwai tabbacin cewa babu ruɗi a ciki, akwai tabbacin cewa babu zalunci a ciki, akwai tabbacin cewa abin nan ba abin da shari'a ta haramta ta ne, haramun ba ne. Duka waɗannan sharuɗan are also kuma applied ga mi? Ga wanga nau'i na salami, don ko shi nau'i ne na ciniki. Kuma duk da haka da ƙari, ƙarin sharuɗa ɗin za mu ji su anan. Muna ji ko? Saboda me? Yace saboda shi wannan ya yi zama complicated, saboda shi yanzu ba yanzu za a in ka yi ciniki yanzu, ba ni in baka, ga kuɗi, nawa ka sayi wannan waya ɗin? 50,000. Na yadda, ba ni 50,000 in baka. Amma shi wannan har yanzu ana sarƙe, na baka kuɗi amma baka bani abin kuɗi ba. To don haka kaga wannan yana buƙatar ƙara tantance wasu abubuwa domin kada a samu matsala. To bayan wa'ancan sharuɗa na ciniki general am, mala ya ce akwai sharuɗa wa'anda suka ƙaru akan wannan. Daga cikin wannan sharuɗa na farko, karɓa kuɗi, abinda kuɗin da aka abin nan a biya su, a ba da kuɗin yanzu, kada ya zama min babe cinikin bashi da bashi. Mun gane ko? Sai dai ɓangare guda ya zama bashi. Amma idan ba a karɓi kuɗi ba, ya zama irin wancan nau'i na ciniki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana na cinikin bashi da bashi. A'a, in aka yi, za mu yi salami, ga kuɗi, je ka siyo a abin nan, ka kawo man kaza a lokaci kaza, ga kuɗi. Shi wannan sai ya bi, shi kaya yake bi, amma ya ba da kuɗi. Amma ba a'a, ni ma bashi ne. Kun gane ko? Idan aka yi haka ba salami ba ne. Kun gane jama'a? Idan aka yi haka ba salami ba ne. In ya zo babu wani sharaɗi a kan ku, yadda kasuwa ta kaya haka zai saida maka. Amma in salami ne aka yi, aka yarjejeniya, ga shi ka so min, ga kuɗi na na bada, to a ƙaddara ya dawo bayan shekara ɗaya, ƙila ka sayi wannan kwano a kan 500, ko da shekara ta dawo sai gashi kwano yana 5,000, baya da wani zabi, dole sai ya baka shi akan haka. Amma in baka bashi kuɗi ba, Baya da wani obligation na me na sai dan maka wannan abin. Ba salami kuka yi ba, ciniki ne za ku yi a yanzu, don saboda can dama babu wani abu da ka ɗaure shi da shi, kuma bai amfana da kai ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kai ma ba za ka amfana da wannan ba. Na biyu, ya zama a san ra'asumal ɗin salam nawa ne. Kun gane ko? 50,000 ne za a baka, 500,000 ne za a ba da a karɓi wannan kuɗin. Na uku, har cikin wannan na sharaɗi, a tantance siffa. Siffa ce kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Duk abin da yake zai tabbatar da siffa ce wadda ba za a yi saɓani ba, to lallai a san an faɗe shi kuma an tantance awo kaza, nau'i kaza duka. Har wa yau, kamar da muka ce, ambaton yawan abin yana cikin sharaɗi. Amma nan wajen ambaton yawan abin, ba wajen awo, za a yi awo wanda kowa ya sani, domin kada a samu saɓani. In abu ne wanda ake aunawa, ba a cewa a taƙawa ne ko a zira'in wani. A'a, wani ne yana iya kafin a zo ya mutu. Kun gane ko? A'a, a san. Sannan kada ya zama awo ne na wasu mutane wanda ba sananne ba. Kamar yanzu, me sanannen abin da ake awo da shi nan shine mudu. Kun gane ko? To kai da za ka kawo wani abu a yi yarjejeniya akan wani abin awo wanda ba kowa ya san da shi ba, ƙila ɗan wani gari ne kawai an ka san da shi, ko wasu mutane ne suka san da shi, kamar a ce abin nan, wannan robar da abin nan, kof ɗin da ake sa shayi a masallacin lafikan, kof 100, ba za a yadda da wannan ba, saboda ba sananne ne ba ga amatin nasi. Mun gane ko jama'a ko? Har wayo cikin sharaɗi ya zama kamar da muka ce ajali, lokaci, specific time, wata 6, kamar nan da muka ga a cikin wannan hadisi na hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa da Abdurrahman ibn Abza, cewa a shekara 1, shekara 2. To a tantance yaushe ne za a ba da. Sharaɗi na gaba shine ya kasance abin nan da za a yi wannan nau'i na cinikayya da shi ya zama me? Ya zama yana akan wuyayen wanda ake ciniki da shi, ba ainihin abu ne in particular ba. Me muke nufi anan? Domin a yi avoiding ɗin a abin da baya hannunka ka je ka yi cinikin shi. Lokacin da kuka yi sharaɗi da mutum cewa za ka kawo mashi kaza da kaza da kaza, kada ya zama abin nan da za ka kawo ga ainihi ba naka ba ne, ko kuma baka da ikon kawo shi. In gane ko? A'a, kamar irin abin da 'yan kasuwa suke, wasu suke yi. Mutum ya zo, a nawa ka saye abin nan, me ke da suna, ka zo za ka saye abu, kun gane ko? Zai ce to bari in kawo ma. Ba nashi ba ne fa. Sai je ya ɗauko cikin kasuwa, ya zo ya ciniki da kai, ya saida maka. Sannan shi wancan ya zo, wancan ya je ya ciniki da shi. Ba irin wannan ba. Kun gane ko? Me ake irin wannan cinikin da ya alakanta da wannan wanda ake cewa a fitar da siffa? Malamai suka ce yanzu kamar irin zamaninmu, irin cinikin da ake yi na mota. Mutum ne yana son mota, babu ta yanzu a ƙasa, amma kana da ikon kawo ta saboda sana'a ka ce. Don haka wane zan sai, ina son mota Toyota model kaza, ja, leather seat, keyless, American model, kaza kaza, duka a tantance. Za ka kawo ita cikin wani lokaci, to zan iya kawo maka ita cikin wata 2, ga kuɗi. Wannan irin wannan shi ake ce ma salami. Kun gane ko jama'a ko? Amma a'a, mutum ya zo a ka je ka kawo mota, kun gane ko? Ba kan wannan yarjejeniya ba, ya zo ya kawo, ba wannan yarjejeniya ta salami, ka zo ka saida mashi sannan ka koma ka biya wancan. Kun gane ko? Bai halatta ba, kamar yadda mahi yawan 'yan kasuwa ko kuma wasu suke yi, ban ce mahi yawa ba, sorry. To nan cikin maganar da malamai suka yi, kamar da Majalisar Fiqh Islami ya zauna a shekarar 1990 a Jidda akan matsala ta cinikin salami da kuma issue na sayen abu bil aqsat da installment. Malamai sun na duniyar musulmi tun a 1990 sun tabbatar da cewa irin wannan saidawa da ake yi na installment, kamar irin wannan keke napep, mutum ya sayi ya ba da kuɗi, kun gane ko, ya riƙa biya a hankali ta zama tashi, yana cikin part of wannan cinikin kuma ya halatta. Kun gane ko jama'a ko? Haka irin cinikin at-tasni' suka kira at-tasni', ka yi yarjejeniya ko ka kulla contract da wani kamfani a cewa zai baka kayan shi a tsawon shekara kaza, amma ga kuɗi. Duk cikin wannan period, bayan duk wata 2 zai baka shuga. Kun gane ko jama'a? Zai baka shuga a abin nan buhu 100, ga kuɗi ka ba da. To ko shi wannan nau'in yana ya shigo cikin nau'i na salami, shi wannan buhu 100 ɗin. Sannan a ya halatta ka ba da kai ma kuɗin ba zama ɗaya ba. Zaka kun ƙulla contract, zai yi ma production na kaya kaza, ko kaya ne irin wanda suke zuwa China suna siyowa, ko dai ka ba da gaba ɗaya zama guda, ko kuma kana ba da kai ma in advance pending yadda kuka yi yarjejeniya. Shi ma wannan nau'i ana ce mai at-tasni' da kuma mun ji at-taqsit, duka ya shigo cikin wannan nau'i na salami. Har wa yau abin da ya shafi a munaqasat da yake mun yi shi can baya, abin da ake ce ma almazadul alani, irin wannan gwanjo da ake yi na kaya, in gane, wanda kayan kamar yadda ake wannan a ƙara muzayada, a zo wane ya sayi kaza, wane ya sayi kaza, shi yana cikin abin nan cinikai mutum, irin cinikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana na cewa kada mutum ya yi ciniki a cikin cinikin dan uwan shi, kace baya ciki. Mun gane ko? Saboda wannan ga fili yake, kuma an yi wannan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya tabbatar da wannan. Don haka duka wa'annan suna cikin cinikan da malamai suka tattauna. Maganganu ne masu yawan gaske. Ina ga na dai ƙoƙarin in yi muku summary ɗinsu saboda yanayin lokacinmu, da kuma kila idan muka shiga cikin bayanin su abin zai batar da wasu daga yawa daga cikinmu, saboda shi magana ta ciniki a waton tana da rikitarwa. Ɗan abu ɗan kaɗan zai fitar da ita daga wannan ma'ana ya jefa ta cikin wannan ma'ana. Don haka wannan a generally, kila sauran bayanai za su zo a cikin maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-muslimuna ala shurutihim. Kun gane ko? Musulmi suna akan sharuɗan su da suka sa kansu, matuƙar sharaɗin nan bai halatta halal ba, bai halatta haram ba, ko bai haramta halal ba.
Don haka wannan sharaɗi da kuka wa kanku cewa sai fa in kaza yayi, kun gane ko? Mun ga wani abu na haramci na sa sharaɗi ba a cikin wannan. Ana sa sharaɗi a cinikayya, musamman general contract. Kun gane ko? General contract, ciniki yana ciki, har aure contract ne, duka ana sa sharaɗi. Abinda kawai sharaɗin da ya haramta haram shine halatta haram ko haramta halat, shine a ce na saida maka, yanzu mutum ya ce na saida maka mota, amma wannan mota ban yadda ka shiga Abuja da ita ba. Kaga wannan an sa maka wani condition wanda an yi limiting ɗin ownership ɗinka, ba zai yi ba. Ko kuma na saida maka gida, wannan gidan, kun gane, amma ban yadda ka sa shi haya ba. Kun gane? To wannan shari'a ta haramta shi saboda ai limiting ɗin abin nan naka, ownership ɗin ya kamata in ka sayi abu ya zama kana da full ownership, duk abin da ya zo under mallaka kana iya amfani da shi. To amma na saida maka abin nan, amma sai watan kaza za ka ɗauka, kamar da muka ji hadisin Jabir ko da sai abin nan za ka ɗauka, an yadda da wannan. Da irin waɗanda ba su dai hana maka abin nan. Don haka wannan bai cikin sharuɗin da ake cewa sun yi limiting ɗinka ko kuma sun haramta wani haram. Don haka wannan is okay saboda kun sa sharaɗi insha Allah. Malam Hassan ne ko? To, kai ne na ƙarshe nika ji.
Tambayoyi na biyu ne kuma.
Ok, to Malam Nasir ne na ƙarshe ko na baka barin ta guda?
Kawai ɗaya ne.
Ta.
Na farko malam, ya halatta a canza bashi zuwa salari? Alal misali, manomi ne kake bin shi bashi, sai ka ga ya gagara biya, sai ku zo ku zauna ce, to kuɗin nan da nake bin ka yanzu, idan ka yi noma ka girbe dawa, za ka bani buhu kaza, buhu kaza. Ya halatta? Na biyu kuma malam, irin sharuɗa da ake sa, alal misali kamar masu hire purchase, sai a ce idan ka yi defaulting na wata 2 za su karɓe duk abin da ka biya ɗin na malam, da an samu wannan defaulting sai su karɓe duk abin da ka biya, ya rushe wannan.
Wace irin rushewa?
Yawa, kana biya.
Eh, wace irin rushewa? Na rushewa ba za a maida maka kuɗinka ba?
Za a maida maka kuma su karɓe abin nan item ɗin.
Wannan totally zalunci ne. Mun gane ko? Ehen. Ko da an yi sharaɗi, wannan zalunci ne. Don haka sai dai idan ba za ka iya ba, ka maida abin da ka zuba a baka abinka. Ka gane ko? Ehen. Shi kuma tambayar da kai ta farko ta mutum ne bai abin nan. Wanda shi aka ce mai ƙala walwale bashi da wani abu wanda kake ganin mutum yana abin nan. In ya yarda shi kenan, ba matsala. Tambaya ta ƙarshe. Eh? Biyu? Ta. To.
Da farko a maganar salari da aka ce kana iya komawa wajen wanda kuka sani misali, ko a warware ko kuma ya ƙara maka. To a cikin both parties ɗin, wane ne ke da ikon wannan ce to na ƙara maka ko na warware?
Wanda ya nema. Kai da wanda ake nema gare shi, shi yake da option. Ka gane ko? Kai ya ba da kuɗi gare ka, dawo kana neman ƙari, shi yake da option na ko ya ce to in dai abin ba zai yi ba, a walwale cinikin nan, ko kuma na yadda zan ƙara.
Na biyu, kan abin nan example da ka bayar ya cewa ana bin mutum bashi, ka aka ce ya yafe. To shin a yafen zai je ya bi wanda yake bin su kuɗin ne ce ya yafe musu, ko on his own zai zo ya ce ya yafe? Kuma a lokacin in ya ce on his own ya yafe, a ƙarshe kuma suka dawo mashi da kuɗin, shin zai maida musu da shi ne ko zai?
A wani situation ya ce ya yafe, in ya gaya musu ko in bai gaya musu ba?
Zai, shi ne ke son sani, zai bi su ɗaya bayan ɗaya ya ce musu ya yafe musu ne, ko on his own ya ce kawai na yafe? Ya yi
Ai ita yafiya ta abin nan, in ka ce man mutum ka yafe, in dai gashi abin nan ba wai irin yafiya ba ta ya rasu bai ma sani ba ka yafe mashi, kaga wannan wani abu ne daban. To amma abin da ke ne ka yafe ka gaya mashi, shi ma ya natsu, kai ma ka natsu.
Da ita rayuwa tana da abin nan, kana iya ila baka gaya mashi sai ka ce kai bari ma yanzu in abin nan in koma mashi in ci. Don haka faɗa mashi za ka yi. Amma in yafiya ce ta mutum bai nan baka ma san inda yake ba, ba sai ka faɗa mashi don baka san ma inda za ka ko ya rasu. Ka gane? Har wa yau hakkinka bayan kila ka yafe bai baka sani ba, mutum ne ya tsere maka da kuɗi ko kuma kana zaton ya mutu, sai kawai can sai ya dawo maka da abinka bayan ka ce yafe. Wannan kana da dama ka karɓi abinka. Amma ka san maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'aidu ila hibatihi kal misal kalbi. Kun gane ko? Ehem. Kamar kare ne wanda zai yi amai ya lashe. Don haka ba a son kai kyauta ka koma ko ka yafe ka koma abin, amma ba a hana ba. Kuma ita yafiya kamar da muka sani cewa karamci ne, ba dole ba. Mina ne? Karamci ne. Don haka in yanzu misali kamar mutum yana da wani haƙƙi, mutum ne ya rasu, an ka zo ana tambaya na masu neman abin nan. Kada ko a yi magana, kuskure ne mutane ana magana cewa yafewa, a ce wanda bai yafe mashi ba ya zo ya yi abin ga. Wannan ana sa mutane ne cikin haraji. Ina mai bin shi bashi? Nawa kake bin shi? Ai shi wanda ke bin bashi ya san abin, ya san akwai yafiya ciki. Ba sai kun ce mai ya yafe ko bai yafe ba. Ko kuma mutum ya ce yana son a bashi kuɗin shi, ana yi mai kallon kamar bai da imani. Kun gane ko? A'a, babu wani.